Ummahat, subhanallahi wa azwajihi ummahatul mu'minin. Wa salatu wa salamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'du, assalamu alaikum ya jama'atul muslimina. Muna gode ma Allah wanda ya mana arzikin haɗuwa a wannan rana mai albarka ta 28 ga watan Shawwal, hijirar masoyin Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wadda take daidai da 16 ga watan 4 shekarar 2026 a lissafin miladiyar haihuwa Annabi Isa ɗan Maryam. Mun haɗu a wannan masallaci mai albarka don ɗorawa a cikin wata walima ta taya Malam Aliyu Muhammad murnar samun aure da za a yi insha Allah tare da Ummu Salma Habib, wanda wannan aure yana da buƙatar mai masa addu'o'i kunshe da alheran da ke tattare da shi. Muna roƙon Allah ya sa masa albarka. Bayan godiya da salati ga shugaban halitta ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, muna roƙon Allah ya ma iyayenmu gafara, ya wa malamanmu gafara. Za mu gabatar da wannan karatu ƙarƙashin majalisin shugaban majalisar malamai na ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudu, Malam Bala Adamu, kuma a wannan masallaci da ke Kwai Street, Tudun Wada, Kaduna. Ina roƙon Allah subhanahu wata'ala dukan alheri na duniya da lahira da ake samu a aure, Allah ya tabbatar da shi. Bayan haka, yan uwa, za mu yi la'akari da abubuwan da suke faruwa a yau dangantakar mu ta aure, saboda Allah mai girma da ɗaukaka ya gaya wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, ya ce da shi: "Thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'aha wa la tattabi ahwa alladhina la ya'lamuna." Kuma ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, mun ɗora ka akan tsari na shari'a. Duk abin da za ka yi, ya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, mun ɗora ka bisa tsari na shari'a. Wala tattabi ahwa alladhina la ya'lamun. Saboda haka sai ka bi ta, fattabi'aha, ka bi tsarin da Allah ya ɗora ka, ya manzon Allah. Wala tattabi ahwa alladhina la ya'lamuna, kada ka bi tsarin waɗanda ba su sani ba, masu bin son zuciya, waɗanda suke koyi da Yahudu da Nasara. Aure ibada ce wacce take da daraja, wacce take da matsayin sunnan Annabi Muhammadu. Kuma Allah subhanahu wata'ala ya rayar da duniya da aure, bi ma'ana aure irin wanda mu iyaye suke yi na mutane, saboda jinsin ɗan adam shine wanda Allah subhanahu wata'ala ya ɗora masa hukunci na shari'a. Ɗan adam shine yake yin sallah, ɗan adam shi ke azumi, ɗan adam shi ke zuwa kotu, shi ke zuwa kasuwa, shine mai hankali. Don haka Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da aure a tsakankanin musulmi ko al'ummar duniya don samar da nasaba da za a yi dangantaka da ita. Yana daga cikin abin da ya sa Allah ya ɗora wa mutane kowanne masu imani tun zamanin Banu Isra'ila kafin zuwansu, Allah ya ɗora mana wasici cewa lalle mu kyautata ma iyayenmu. Domin mahaifinka ko da abola yake kwana saboda taɓin hankali, ka zo wajen ka zauna kai kuka, kai kuka, ka ce, "Allah sarki, babana ba shi da lafiya," to ya fi maka kwanciyar hankali fiye da a ce kana wulaƙanta iyayenka don wani na neman uban bai samu ba. An same ka ta hanyar aure, an samu nasaba wacce za ta tabbata. Wannan aure yana da buƙatar abubuwa da yawa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ana auren mace dan abu huɗu. Ita kuma mace, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mata irin wanda zaki aura. Duka abin da manzo Allah sallama ya kare mana, ya ce: "Fa alayka bi zati dini." Idan za ka yi aure, ka auri ma'abocin addini. In aka ce zati dini, ba wai malamin addini ba, ba liman ba, ba alarama ba, a'a, wanda ya san harkar addini, wanda ya damu da addini, wanda yake san addini, wanda ke aiki da addini. Domin idan aka yi aure ba a shirya aure ba, ba a samu tarbiyyar aure ba, ba a samu tsarin aure ba, ina rantse maka da Allah, yana ɗaya daga cikin musibar da ake fama da ita rashin jin daɗin zama. A ƙasa Hausa, gida 95 a cikin 100, idan ka je kana jin zamantakewa auren su, zaka ɗauka babu Ƙur'ani, babu hadisi tare da su, saboda auren an koma ana zaman larura ko zaman dole tsakanin mace da namiji. Da namiji zai gane mahimmancin matarsa, mace ta gane girman aure da darajar aure da matsayin aure, to da an yi rayuwa irin rayuwar da magabata suka yi, kai irin rayuwa ma da rayuwar da iyayenmu suka yi.
Domin iyayenmu sun rayu ba su da kuɗi irin namu, amma sun fi mu arziki. Saboda na farko, iyayen ba su jin tsoron haihuwa. Yanzu za ka samu wani ya zo Kaduna daga garinsu ko ƙauyensu, ya zo ya gina gidaje a Kaduna, gidajen da ya gina a Kaduna sun kai 10 nashi na kanshi. Amma da za ka duba tarihi, mahaifinsa gidan gado ɗaya ya ba musu su kaɗai, suna da yawa, su 35 ko 40 uban ya haifa. Kuma a lokacin da ya haifi 'ya'ya 35 ko 40, baya jin tsoron ciyar da su, baya jin tsoron shayar da su, saboda ya dogara da Allah. Kuma da zai ga ɗan wani ya ƙwace zai dawo gidan shi da kwana, wallahi ba zai kore ba. A da ba da zai ga wani ɗan na ɗan makota ko ɗan ɗan uwa ko ɗan wani, ba zai ƙi shi ba, zai haɗa da 'ya'yan shi ya zauna. Saboda iyayenmu na da ba irin ɗabi'a mu ɗaya da su ba, ba su da karatu irin namu, amma sun fi mu aiki da ilimi. Domin da iyayenmu na da suna da ladabi da biyayya, yanzu ko ana girmama kuɗi ne. Idan ku 4,000 ne a wajen mahaifiyarku ko wajen babanka, to ɗan autan ku in shine mai kuɗi, shine babba. Yana iya ɗaura auren ɗan wanka, wallahi bai gaya maka ba. An ka zo kai magana ya ce a sa maka tuwo, yunwa kake ji. Ka san talauci bala'i. Shi yasa nake gaya ma matasan nan, wallahi kada ku saka ma talauci fuska ya muku wulakanci. Ya fi capacity na rashin mutunci. Nema shine nama, amma a tara maka arzikin na Allah ne. Idan duniya ta zo ƙarshe a irin wannan yanzu da kowa ke nema ya tsira da kansa, to idan ka kasa dogaro da kanka akwai matsala. Shi yasa yake da hatsarin gaske ga dukkan mutumin da zai zo ya ce zai yi aure bai da sana'a, zai yi aure bai da jali, zai yi aure bai da ilimin zamantakewa auren, akwai matsala. Ka gani, duk wanda zai aure idan bai da sana'a, na rantse maka da Allah, idan duniya ta rikita shi, yana iya ɗaukar da duma ya tafi sallar juma'a ran Talata. Zai iya tafiya sallar juma'a ran Talata. Mace, ina son 'yan mata suna bani tausayi, saboda mata musamman gidajenmu da mazaje suke saka mata suke juya gida. Allah ne ya ɗora mana nauyin musamman za ka ba 'yarka, amma da yawa iyaye ba sa binciken wa zai aure 'yarsu, saboda yarinya za ta ce ita wane take so, mahaifiyar da za ta ce wane take so, to shikenan an samu matsala. Ita wanda ta ce tana so, watakila yana kawo mata toshi, watakila ita kuma siffar shi ko surar shi ko ƙaryar shi ta ɗauka. To iyaye wajibi ne su gane, su ƴan mata sani cewa soyayya ba ta maganin yunwa. Duk budurwar ta aure namijin da bai da sana'a, wallahi za ta ci ubanta. In ke kuskure kika aure wanda ba zai iya ci da ke abinci ba, to gabaki ɗaya ki rusa rayuwarki a rayuwa. Za ku zauna gidan da bai iya ci da ke abinci, kin samu ciki kin haihu, ana neman magani, ana neman pampers, ana gayyato baƙi, kullum kwanan duniya babu lokacin da za ku zauna ku fahimci juna da shi. To iyaye na mata, Allah ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam, qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin, ya ce la sharika lahu wa bizalika umirtu wa ana awwalul muslimina. Ka gaya ma duniya ya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, inna salati, wannan sallolo ne ko ga ina yi, ko in yi azhar, la'asar, magariba, isha'i, asubahi, ko in yi sallar idi, ko in yi sallar juma'a, ko sallar roƙon ruwa, ko sallar kaza, ko sallar yaƙi. Ya ce wa nusuki, da yankan da nake yi na layya, da yankan da nake na hadaya, da yankan da nake na walima, da yankan da nake na hakika, da yankan da nake na sana'a. Allah ya ce ka gaya musu, da rayuwarka da mutuwarka, tafiyarka, baccinka, Allah ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ka gaya ma duniya gabaki ɗaya, duk Allah ya riga ya tsara maka bisa tsarin shari'a. To amma me yasa iyaye ba su sanin wanda za su ba auren ƴaƴansu? Me yasa kai baka san matar da zaka aura ba? Tunda Allah ya sa mace take tsuguna ta yi naƙuda ta haifi wani namiji, to ba a taɓa ɗaukar namiji mara mutunci, mara mutunci tantiri irin Fir'auna ba. Amma Fir'auna, a ce kai kana musulmi, Fir'auna ya fi ka hankali. Fir'auna da tashi aure sai dai zaɓi mata ta mutunci. Ba Asiya ya aura ba? Nana Asiya tana ɗaya daga cikin matan gidan aljanna, tana ɗaya daga cikin manya-manyan matan da Allah ya daraja a duniya. Amma abin da zai baka mamaki, iyayenmu ba sa bibiya abin da 'ya'yansu za su aura. Su kuma matasa da zaran sun kamu da soyayya da wata, shike da matsala ta faru. Da zaran matasa sun kamu da soyayya da mace, to su kuma kawai abin da suke buƙata su dai su yi aure. To lokacin da aure ya koma auren jali ko auren sha'awa ko auren burgewa, ko a'a, ni yanzu ina neman wace mijinta ya mutu ne, ta tara ta gaji dukiya, ni kuma in aure ta Kaga zai je ba ruwan shi da cefane kenan, kuma wallahi ba za su zauna lafiya ba. Tunda Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i bima faddala Allahu ba'dhum 'ala ba'd. Allah ya fifita maza akan mata. Ko da Allah ya sa kana yankan farce ne, matarka tana shugaban asibitin Kaduna, to wallahi idan kana son ka zauna lafiya, in zaka dawo gida ka siyo biredi, idan gas ya kare tattara kuɗi ka siyo, in zaka je ka siyo tumatir. Idan ba haka ba za ta mai da kai kamar ita ta haife ka. Kai ba ma kai ta haifa ba, ubanka ma ta haifa, wallahi za ta rinka maka wulakanci. Dan malam, ko bashi matar kake ci baka biya, to sai abin da Allah yi. Da kai magana za ta daka maka tsawa, ta ce ina kuɗin nan na Zainab. Kaga an samu matsala. Malam Bala, haka abin yake. To Allah ya ɗora mana wannan tsarin, nake so in ja hankalinmu akan wannan gaɓar. Yanzu idan muka duba cikakkiyar ƙissa, ai wace irin abin ne zaka duba a ciki? Ka duba yadda aka ba da tarihin mahaifin Imamu Abu Hanifa, Muhammad bin Idrisa. Kowane ɗan adam ana son ya zanto mai kyakkyawar ɗabi'a da kyakkyawan hali irin waɗannan. Kuma kai ma da zaka samu irin wannan matar, ko ka samu irin wannan ɗan, ko ka samu irin wannan zuri'a, ai zaka ji daɗi. Rashin haɗa zuri'a da mutanen da suke da alheri, wallahi matsala ta faru. Alhaji, ina gaya maka, duk wanda zai auri mace daga gidan da ba a iya mata faɗa, inda zaka auri matar da iyayenta ba sa iya mata faɗa, to masifa da damuwa ta faru. Duk wanda zai auri macen da ba za a iya mata faɗa ba, ba za a ce da ita ke wance ki daina ba, to wata da zaran kai mata magana ɗaya, to sai ta baka amsa 19. Idan kai mata magana ɗaya, za ta baka amsa 19. To kaga aure ba zai zama lafiya ba. Wannan bawan Allah da aka ba da labarin shi ya fito yana tafiya. A tafiyar da yake yi, abin da ban tausayi, akwai ban sha'awa, akwai faranta rai. Sai ya zo zai gitta ta wata gona. Da ya zo gitta ta gonar, sai ya tadda mutanen gonar suna yin aikin apple, shine tufa. Suna tsinka apple. Apple ɗin ya yi kyau a gonar saboda akwai ruwa a gefen wurin. Gona ce babba ta wani hamshakin mai kuɗi, kuma yana yin noman apple a nan garin, yana noman apple a wani gari, yana noman apple a wani gari. To dai zo zai wuce, ya gaisa da mutanen, sai ya tadda wani apple guda ɗaya an yar. Sai zuciya sai ta raya masa, tunda kana jin yunwa kana tafiya, kuma apple ɗin nan da an yadda su ga mutane ga suna ta zuba, me zai hana ka ɗauki ɗayan nan ka ci? Da ya ɗauki apple ɗin nan sai ya gatsa, sai ya ci apple ɗin. Da ya ci apple guda ɗaya, ya kama hanya, sai zuciyar ta tashi, sai hankalinsa ya tashi. Sai ce kai, ya za in ci abin da ba nawa ba? Ya za in taɓa dukiyar da ba tawa ba? Ya za in ɗauki abin da ba nawa ba in ci? Idan na je wajen Allah kuma akwai matsala. Yana gudun ya tafi wajen Allah da haramun a cikinsa. Tab, kaga da ya zo wannan zamanin ai da ya mutu. Billahi allazi, da ya zo wannan zamanin, Allah shi gafarta malam, da ya zo wannan zamanin da ya mutu. Sai ya koma ya sallama da ma'aikatan gonan. Ya ce ya ku ma'aikatan gona, assalamu alaikum. Sai ce wa alaikum salamu. Ya ce na zo wajen ku ne in tambaye ku don Allah ina mai wannan gona. Sai suka ce a mai gona fa baya nan, mu aiki muke masa, sai dai wakilin mai gona. Ina wakilin mai gona? Ya ce gani. Ya ce na tsinci wani apple ne guda ɗaya, na ɗauka na ci. Sai na nemi mai apple ɗin ya yafe min, ko ya ce ya baya min, in ma bai yarda ba in biya shi, ko in ba da abin da zan yi na aikin wani apple ɗin ƙwaya ɗaya, dan ina jin kunyar da zan tsaya gaban Allah ya ce in biya mutumin apple ɗin da ban da shi. Kai malam, an daɗe ana masu imani. Wallahi malam Bala, duk masallacin nan na ciki da na waje, duk wanda aka bashi abin rubutu, mutanen arziki a gidanku, a gidanku masu yawa, ka zaɓi mutanen arziki guda biyar ka rubuta su, to ka san na ɗaya a mutane biyar ɗin mutanen arziki, ka san wanda zaka sa lamba na biyu, ka san na biyar. A gidanku aka ce ka rubuta 'yan iska guda biyar, wallahi kai ka san na ɗaya a cikin gidan naku, ka san na biyar. To haka duk cikin wata al'umma kowa ya san mutumin arziki, ya san mutumin banza. Sai suka ce da shi a'a. Wakili mai abu ya ce kai, ya ga abin kamar wasa, dan ka ci abin guda ɗaya kana son sai ka ga ainihin mai gona ya yafe maka. Ya ce tab, a gaskiya ne ustaz. To ba muna Kaduna ba yanzu misali. Sai ya ce da shi ai yana Funtuwa yanzu, in kana son ka gan shi Da ka je Funtuwa akwai wata anguwa farkon shiga ana ce mata Jabiri. To dab da zaka shiga a hannun damanka akwai lambunsa, misali nake maka ba. Wallahi sai ya tashi kamar daga Kaduna sai da Funtuwa ne mai lambun nan. Yana zuwa Funtuwa sai aka ce mishi ai jiya jiyan nan mai lambun nan ya tafi. Ya tafi duba wani aiki bayan ya bar Kaduna, to ya taho nan wajenmu, to yanzu kuma gashi ya wuce Gusau. Daga nan sai ya ƙara gaba, sai da ya je wuri uku sannan ya sami mai gonan nan. Mai gonan ya ce da shi a'a, ya duba da ya tattauna da shi ya gane lafiyar shi lau, ba taɓin hankali gare shi ba, saboda ya ce min apple guda ɗaya yake wannan tafiyar yake nema da in yafe mai. To ka san ɗaya daga cikin magabata Ibrahimu Taimi ya ce idan kai fira da mutum, duk mutumin da ka tattauna da shi na tsawon minti 20, wallahi za ka gane kaifin hankalinsa, mai hankali ne ko dabba ne. Idan ya yi karatu daga primary school ko nursery school har ya zama professor, idan dabba ne kawai karatun gare shi, wallahi in kuka fira minti 20 da shi za ka gane bai san abin da yake ba. Idan mai sarauta ne kawai rawanin ne Allah ya bashi, da kun yi firar minti 20 da shi za ga wannan bai san abin da yake ba ko ya san abin da yake. Wani ko za ga shi talaka ne cikin datti, kuna zama da shi kuna firar minti 10 ko minti 15, za a gane Allah ne ke raba baiwa, ya ba wannan mutumin baiwa. Da suka tattauna da mutumin nan sai ya gane mutumin nan mai tsoron Allah ne. Sai ya ce yanzu kai da gaske kake ka zo in yafe maka? Ya ce eh. Ya ce to idan ban yafe maka ba fa? Ya ce to ni idan baka yafe mu za ka jefa ni cikin damuwa, sai dai in ci gaba da roƙonka kuma in je roƙi Allah idan ya so ya min abin da ya so, amma ni ina jin kunya, ina jin tsoron da zan je gaban Ubangiji da wannan haƙƙin naka guda ɗaya, don duk duniya ba mai bi na wani haƙƙi. Mala ya kaga mutane. Ya ce to da sharaɗi. Ya ce wani sharaɗi ne? Ya ce ina da ‘ya da na haifa, ‘yan nan gurguwa ce, kuturwa ce, makauniya ce, bebiya ce, ba ta magana. Idan ka yarda kana san lalle in yafe maka, to wallahi sai dai mu je da kai in nuna maka ita ka aure ta. Da kanshi da ya ce la haula wala quwwata, ya ɗebo kansa ruwan dafa kansa, ya shiru. Ya ce kuturwa, ya ce kuturwa ce, makauniya ya ce e, gurguwa ya ce e, bebe ya ce e. Ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu ba za ka tausaya min ba? Ya ce in dai ka yarda da gaske kana jin tsoron Allah, kana jin kunya tsaya gaban Allah ya tambaye ka haƙƙina, to dole ne mu je a ɗaura maka aure da ƴata, ka je ka ganta, a ɗaura maka aure da ita, sannan ɗaura auren shine yafe maka da na yi. Ya shiru, ya fashe da kuka. Ya ce mu je gidan Alhaji, mu je gidan, na gwammace in sha wannan wahala a duniya da in je gaban Allah ya tambaye ni haƙƙinka. Shi kuma alhajin daɗi ya kama sa, ashe ana samun irin waɗannan mutanen, gashi ƙwaya ɗaya yake da ita ya da ya haifa, kyakkyawar yarinya, ya mata tarbiyya, saboda tarbiyya ma yake ce mata kuturwa ba ta taɓa abin da Allah ya sata ya hana, makauniya ba ta kallon abin da Allah baya so, yana ce mata bebiya dan ita ba ta yi hadda a cikin abubuwan da Allah baya so ba, ba ta taka kafa ta je wuri, ya ce shi mata gudu, ba ta zuwa wurin da ake rawa, ba ta zuwa wurin da ake abubuwan da Allah baya so. Shi yasa ya mata wannan laƙabin. Ya ce to ga mijin da zan haɗa ta aure da shi. Suka tafi da shi gida, ya je ta daddan fareren gida. Kai ka san wani gidan da gani, ai ka san Allah ya ce wallahu faddala ba'dukum ala ba'dhin fi rizqi. Wallahi malam, wani gidan da ka sani fili kawai da wani ya siya shine gidan da kake zugawa a garin ku na mai gidanka. Dan mai gidanka shi ma yana da mai gida, mai gidan mai gidanka akwai uban gidansa. Allah ne ya ɗora wani akan wani, ko kana so wani ya fi wani. Da ya je ƙofar gidan mutumin nan ya ga tangame man gida, sai hankalinsa ya tashi, yana so ya ce ya fasa. To kaga in ka hada da mutanen mu na yanzu mai cewa ka bani bashi ka karɓa a gaban Allah, ma hada a lahira, wala akwai su. Yace to yanzu ga gida ya ci abinci ya sha ruwa, ya kasa cin komai saboda tsoro, shi yana jin tsoron kada ya mutu Ubangiji ya tambaye shi. Sai ya ce na je na gaya ma yarinyar, yanzu za mu shiga falo na ko ɗaki na inda za ku gana da yarinya, za ta tashi ta zo ta gaishe ka. Ya ce ka ce gurguwa ce? Ya ce za dai ka shigo, ni na fito daga ɗakin ka shiga ga ɗakin nan, ɗaki da rana da fitila da komai. Da ya shiga ya sallama ya ce assalamu alaikum. Kawai sai ji yarinya ta irin amsa nan. Ka san akwai wata murya idan ka samu mace ta iya magana ga baki ɗaya sai sa maka wani vibration, zaka ji zaka bar duniya saboda farin ciki. Wala ta amsa ka wa alaikum assalam.
Tana amsawa. Da ya shiga sai ga tunda yake yawo a duniya bai taba ganin mace kyakkyawa irin wannan ba. Ka san kyakkyawa ba? Kyakkyawa ba kyakkyawa ba, kyakkyawa. Wanda aka tambayi wani ustazu a tudun wadan Kaduna, ya labarin yarinyar da zaka aura? Yace na je gidansa na tada ita ta fito tana wanka, ta yi wanka, tana tace kai. Ka san daga kyau na mace akwai suma a gashin kai. Yace saboda ƙarya fa, wai da kub ɗin take tace kan da ya subuce tun asubahi ana neman kub ɗin har magarba ba a gan shi ba akan. To ba irin wannan ba. Allah abokina. Rana Allah ya muku albarka. Da mata na gari. Idan baka yi mace ba wallahi sai ka fi Najeriya rikicewa. Ka dai san Najeriya ko? Ba za ka san Najeriya ta rikice ba sai kana zagayawa. Wataƙila in Kaduna kake kawai baka ma san matsalar Najeriya ba. Sai ka je Abuja za ka tare mota sai wani darakta ya tare kai ce ka ɗauke shi, ya ɗauke ka bashi kuɗin mai dan yana son ya tsire da mutuncinsa. Kuma darakta ne ya kai level 15 a federal gamma. In ka je Zamfara, kamar yadda muka yi sallama da kai ɗin muka tafi Kebbi, muna zuwa kan kwana shiga hanyar Tureta muka tare an kashe sojoji 11. To idan baka dacen mace da manzan Allah ya ce ka aura ba, billahi sai ka fi Najeriya rikicewa. Da ya ga yarinya ya ruɗe, ya ce babanki ya ce min kuturwa ce? Ta ce eh, ai yana ce min kuturwa ne saboda bana taɓa abin da Allah bai so. Hannuna a naɗe yake, ya ga yatsun da bai taɓa ganin irinsa ba. Kuma kurma. Ta ce bana sauraron abin da bebe kuma bana faɗin abin da Allah bai so. Da ya fassara mata sai jikinsa ya sanyi. Ya ce yanzu ke ce zan aura? Ce eh. Baban ya dawo ya ce to ka ganta? Ya ce eh. Ai sai ya fashe da kuka saboda farin ciki. Ya ce dama ina ta mata addu'a Allah ya bata miji nagari, mutumin arziki mai tsoron Allah, sai na kai mai tsoron Allah ne. Ya ce ni na fi ƙarfin komai a duniya, zan baka dukiya ka riƙe yata. Shi yasa idan ka samu siriki mai mutunci wallahi baka da matsala. Sai ya baka ya, ya baka shinkafa, ya baka mota, ya baka hajji, ya baka gida. Kaji a kafa ko fa kana son biris. Wannan tuzuru ne, shi yasa kaje na wallahi tuzuru ne. Dan agaji da aka ba da gadin ka ana ɗauko hoton ka kuma ba mata. Shi yasa kai ma idan za ka yi aure ka samu sarki na gari. Shi yasa manzon Allah sallama ya ce ina umarninku da ma'abota addini. Idan ka samu mace ma'abociyar addini to shikenan buƙata ta biya. Ita ce wacce za ka yi mata laifi za ka ga tana jin tsoronka. Ka san ina sha faɗa maka duk mutumin da ya auri macen da ba ta da tsoro, mace da ake cewa jaruma ce, ya auri masifa. Ai mace mai tsoro ita ce mace wacce za ka yi mata faɗa ta fashe da kuka, ta ce ban saba da wannan ba, don Allah ka yi haƙuri, ba zan kuma ba, ba zan kuma ba. Yanzu kun ga wannan dattijan da ya zo yana sa wannan abu WhatsApp, wannan wanda ya zo daga baya ɗin yana sawa, eh, wannan mutumin da ya zo ɗaukar wannan mai farar jalabiyar amini na ne. In yi kira matar shi a waya sai ta ce baby ina ka tafi? Wai ka duba dattijo irin wannan baby ake ce mai a gida. Tafarkin tsira, tafarkin magabata. To magabata ba tsira suke kai mutum ba, magabata ba da ƙwarai. To Allah ya sa mu gama lafiya. To iyayena, in za ka ɗauki ƴarka ka san wanda za ka ba ƴa. Da yawa iyaye suna kuskure, wa za ka ba ƴarka ka aura? Ka binciki wa ta haifai, wa ya haife shi, waye abokansa, me sana'arsa, ina yake zama, ina yake zama. A nan Tudun Wada yau tsawon shekara 28 wani abokinmu a nan Tudun Wada, titin nan kawo shi na bypass, kana zuwa da makaranta ba na son faɗi layi, ya karantar da yarinya tsawon shekara 9 ta yi hadda Ƙur'ani a wajensa. Baban ya ce zai ba shi aurenta. Wallahi wani ɗan sai da mota maƙaryaci ya zo mata, kullum ya ɗauko mota ya zo ya wanke, ya zo wajenta a nan tudun wajen Kaduna. Yarinya suka yi shawara da mahaifiyar, uwar ta kira uban ta ce ka kori wancan, a maima da kuɗin, a maima da malam kuɗinsa. Kuma wallahi yanzu malam yana Abuja, Allah ya mai arziki malam. To wa yake azurta ba Allah ba ne? Shawara yana duba gidanku ne da zai azurta ka, ina ruwan Allah? Sai ya azurta wanda ya ga dama.
Bai gairi hisabin, ba tare da lissafi ba. Kun san abin da uban ya masa? Wallahi sai ya ce da uwar, ai abin da sai ya kira waliyinsa da suka zo sun haɗu a masallacin Juma'a, masallacin 'Yan Lilo. Ya ce da shi, yaronka da yake neman auren yarinyar nan, tsakani da Allah akwai matsaloli da yawa, gaskiya a yi haƙuri da maganar auren nan, bayan za a aure da 'yata ba. Yana son ya tunzura su. Wai da aka tura tim aje a tambayi uban, wai sai ya ce baya zuwa sallar Juma'a, limami ne fa, saboda bai da kuɗi. Ya ɗauki waccan yarinyar, aka ɓata wannan abin, aka ba wannan maƙaryacin. Wallahi sai da suka sai mata kayayyakin da ba inda za a sa kayayyakin a gida saboda ƙarya. An mata gado uku, to gado ɗaya ma ba zai samu, ɗakin ma ba a samu ba, wani ne ba shi ɗaki. Da ƙarshe dole uban suka biya mata kuɗin haya a eskwalaye, aka je aka aje kai. Daga ƙarshe dai dole ne auren nan aka kashe shi. Aka kira malam daga baya, aka ce, to malam, wallahi larura ce ta faru. Ya ce, a ai haka Allah ya nufa, Allah bai rubuta mata ta bace. Shi ma ya je samu wata kalar tumatir, ai dama ita kalar albasa ce wacce aka mai wulakanci. Malam da ya auro wannan, Allah ya sa ita ce hanyar arzikinsa. Suka tafi. Ina gaya maka yanzu, inda zan kai ka gidansa, gidansa akwai wata anguwa ana ce mata Naita. Ka san dai aka ce Naita a Kaduna, ai magana ta kare ko? To in ya zo Kaduna yana ne da an mai wulakanci, abokina ne. To iyaye mata da yawa ba san wane ne miji ba. Kuma babban matsalar da muke samu, maza ne fa suke sakin gidan su ban ma matansu su nema ma 'ya'yansu miji. Kuma matsala ce. Kuma kai idan kai aure ka gane ibada kai. Duk mutumin da ke son Allah ya lalata mai arziki, Allah bai halicci wani a duniya da lahira kamar Annabi Muhammadu ba. Ya fi kowa wanda Allah ya ce qumil layla illa qalila, sai da ya ce da shi ya ayyuhal mudassir, ya ce da shi ya ayyuhal muzammil, saboda mutunta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ko yana tafiya ko yana baccin, Allah ya ga dama sai ya aiko mai mala'ika Jibril da wahayi. Duk duniya ba wanda Allah ya bashi aiki kamar na manzon Allah. Amma manzon Allah na ware lokacin da zai taya matansa aiki. Manzon Allah sallama na wasa da matansa, yace Aisha, za mu yi wasan.